Na abu na uku shine magana akan wani bawan Allah wanda ya fita a media ɗin tsakanin nan, musamman masu kallon kafan TikTok da shafukan Facebook za su ga wani ɗan wasan Hausa wanda ake ce mishi Baban Chinedu, wanda asalin shi mai sana'a ne a masana'antar Kannywood, ma'ana ƙungiyar shiryawa da yada fina-finai na Hausa wanda base ɗinta yake arewacin Najeriya. Asalin shi mai sana'a ne a wannan masana'anta. Kwatsam wannan azumin na Ramadana sai gashi wannan bawan Allah ya fita da wani abin ban al'ajabi, yana ta wa'azi, yana ta wato kira haɗi da jefa ƙalubale zuwa ga kiristocin Najeriya da ma duniya baki ɗaya akan cewa lalle Annabi Isa musulmi ne, ba kirista ba ne. Bible ya tabbatar da wannan. Lalle cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya, ba addinin kiristanci ba. Lalle cewa da'awar da kiristocin ƙasar nan suke yi duk bula ne, ba akan gaskiya suke ba. Yazo yana comparative, yana wa'azi, yana jan Bible, yana jan Qur'ani, wanda a da ba a taɓa sanin cewa Allah ya mishi wannan ni'iman ba. Kuma Allah ya sanya ma da'awar tashi albarka. Na ce ba mamaki saboda watanni ta Ramadana, ko ina idan ka shiga a media sai ka ga shi ne yana ta musuluntar da mutane, yana ta ƙura fastoci yanzu haka halin da ake ciki. To haka wannan aiki da wannan bawan Allah aiki ne mai kyau, aiki ne wanda yana buƙatar mu mai addu'a Allah ya karfafe shi, aiki ne wanda yana buƙatar wato zaburarwa. Amma a ɗaya ɓangaren ina da sako kuma zuwa gare shi, wanda da yawa na saurari maganganun malamai da suka yi akan wannan bawan Allah, amma ban ji waɗanda suka yi irin wannan maganan ba sai wani malami guda ɗaya, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma sai maganan ni ma ta zaburar da ni in ɗaura nawa akan nashi, domin wannan maganar zan faɗa shi ne gaskiyar magana. Kamar yadda na faɗa, wannan bawan Allah mai sana'a ne a masana'antar Kannywood. Kannywood kuma wannan masana'antar tsinanniyar masana'anta ne. Masana'anta ce wacce Allah ya tsine mata albarka. Masana'anta ce wacce ba ta da alkhairi ko misqala darratin khairin yaro. Hasali ma wannan masana'antar tana cikin masana'antun da muke addu'a kullum arewacin Najeriya, Allah ka kawo sanadin da za a rushe Kannywood. Allah ka kawo sanadin da za a daina shirya fina-finan Hausa irin na waɗannan kanawan a Najeriya. Baban Chinedu yana wa'azi, yana jan Bible, yana jan Qur'ani, abu ne mai kyau. Amma Baban Chinedu, wa'azi ana fara shi daga gida ne. Fa ya ayyuhal muallimu ghayrahu halla bi nafsika kana dhat ta'alimi. Ya kai wanda kake yi ma mutane wa'azi kan cewa su bar barna su dawo kan daidai, ka manta da kanka ne a cikin wa'azin? Da haka Baban Chinedu ya kamata ya fara yi ma kanshi wa'azi kafin ya fara kiran wanda yake batacce, tare da cewa yana kiran waɗanda ba musulmai bane. Wani na iya faɗin haka, mun yadda musulmi ne shi, cikakken musulmi, kuma yana kiran waɗanda ba musulmai bane. Amma Baban Chinedu, sana'an da kake yi haramun, kuma kai ma kanka kana buƙatar wa'azi. Muna kiran ka da babban murya da kuma lafuza kyawawa da nuna ‘yan uwantaka tsakaninmu da kai, yi gaggawan fita a wannan masana'anta na Kannywood, ka dawo masana'antar Hadiyul Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. Abin Chinedu, bisa nasiha da girmamawa, yadda Ramadana ta shigo ka kama hanyar wa'azi tukuru da Qur'ani da Bible, muna kiranka a babi na ‘yan uwantaka ka yi gaggawar ritaya daga masana'antar Kannywood zuwa ga masana'antar Hadiyul Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. Ka bar wannan masana'anta na baɗala na rawa. Shi yasa daga cikin abin da su fastocin suke aibanta mai da shi, suna ce mai ɗan rawan banjo, ɗan nanaye. Babu shakka wannan illa ne, wannan tabawa ne gare shi. Me kuke tsammani yau a ce Baban Chinedu da yake wannan wa'azin a ce ba ɗan nanayen bane, a ce ba ɗan masana'antar Kannywood bane, a ce ba ɗan banjo bane ba? Ai wa'azin nashi sai ya fi almarshi. Amma yanzu da za a samu wani fasto ya ce ma Baban Chinedu, zan musulunta, na gane cewa musulunci shine gaskiya, amma Baban Chinedu, harkan da kake na masana'antar Kannywood harka ne wanda musulunci ta yarda da shi. Me Baban Chinedu zai ce? In dai zai ji tsoron Allah, zai ce ba daidai bane.
Musulunci bai yarda ba. Sai fasa ya ce to Baban Chinedu, sharaɗin musulunci na shine kai ma ka bar Kannywood. Sako zai shiga ko ba zai shiga ba? To kafin wani fasto ya samu fitna na irin wannan kalubalen, mu muna kiran ka da babban murya. Wallahi ka dan uwanmu ne, kuma muna jin daɗin abin da kake yi. Idan ina kallon yadda yake jefa musu tahaddi, har kabbara nake yi, ina zaune ni kaɗai a gida in ce Allahu akbar. Allah yakan bayyana gaskiya ko da a hannun fasiki ne. Allah yana bayyana gaskiya ko da a hannun zindiki ne. Allah in ya ga dama a hannun kafiri ma sai ya bayyana gaskiya. Saboda haka babu abin mamaki, Allah ya yi nufin ya yi amfani da Baban Chinedu. Da haka Baban Chinedu, Allah yana so ya ɗauke ka ka zama ma'aikatan shi ne, kuma hujja Allah yake kafa maka. Allah yana so ya ɗauke ka ka zama ɗaya daga cikin ma'aikatan shi, amma ka sani Allah baya amfani da lalatattun mutane. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, Allah mai kyau ne, Allah baya amsan komai a hannun kowa sai abin da ya zama mai kyau. Da haka in kana so da awakka ta ci gaba da almarshi, kana son Allah ya amshi da awakka, kana son da awan ta yi ƙarfi, muna fatan ta zama hanyar shiganka aljanna, kan Ramadana ta dawo mu ganka da waɗannan fasikan da sunan kana shirin fim, sai dai da sunan a gaisa ka zama tsohon ma'aikacin Kannywood. Kar da awa kan Ramadana ya wuce mu ganka da surarara ana rawa a gaban mata, ana murguda duwawu, ana kaza ana kaza. Kar mu ganka da wannan. Mu ci gaba da ganinka a labirari, mu ci gaba da ganinka a majalisun karatun addini, mu riƙa ganinka a majalisin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, muna ganinka a majalisin Malam Bin Usman, muna ganinka a majalisin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, muna ganinka a majalisin su Malam Lawal Triumph, muna ganinka a majalisin su Malam Ishaq Barisa, muna ganinka a majalisin su Malam Abubakar Islam Baban Gwale, muna ganinka a majalisin su Dr. Bashir Ali Umar Al-Furqan Gadon Kaya, muna ganinka a majalisin su babanmu kuma kakanmu jagoran Ahli Sunnati wal Jama'a Imam Ashe Abdulwahab Abdullah da makamantan manya-manyan malaman Kano. Mu riƙa ganinka a majalisinsu. Wannan shine tabbacin cewa ka tuban ma Allah kuma ka dawo hanyar dawa. Mu riƙa ganinka an kira wa'azin jiha, ana ganinka a wurin, ana fita wa'azin maguzawa wurin musuluntar da kiristoci da maguzawa, muna ganinka a wurin. Amma ina tabbaka tabbacin in dai za ka ci gaba da wannan sana'a ta Kannywood kuma kana wannan wa'azi, na rantse da Allah, Allah zai kafa maka hujja da kanka gobe kiyama. Wannan wa'azin da kake yi ba za ka burge Allah ba. Ka daina ganin kana musuluntar da mutane, ka daina zama mutumin banza. Wannan misalin na san wasu za su zage ni, musamman a kafan yaɗa bayanai, amma ban damu ba. Abinda nake faɗa, ina faɗin abinda in ya koma gefe ya saurara ya ji tsoron Allah ya san wallahi gaskiya ne. Kamar yanzu limami ne, ga malam limamin mu, jagoran mu, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, ba haka muke fata ba. A babin misali, kamar a ce limamin ku kuma a ce dan caca ne. Caca kafirci ne? Caca kafirci ne? Me caca ya zama kafiri? Ba kafiri ba ne, ba kafirci ba ne, amma caca abu ne mai kyau. Yanzu in aka kama limami yana caca, da Allah jama'a ba za ku yi mamaki ba? Jama'a ba za su watsa mishi ba? Ba za a ce limamin nan yana cikin jaraba da 'ya'yan mutane? Zina kafirci ne? Zina shirka ne? Amma jama'a kuma za su ji nauyi, za a ce wannan wani irin bala'i ne. Jama'a da yawa za su daina sauraron wa'azin shi. Kamar a ce malami ne jagoran al'umma, a kama shi yana cin amana ko yana sayan kayan sata ko kuma yana sata. Ai duk wani abubuwan ba dubban dubatan al'umma. Saboda haka muna kiran ka da babban murya, ka tuba, ka nemi sana'a. Abinda ka mallaka a wannan sana'an, yi ƙoƙari ka je ka nemi wani sana'a na halal ka ci gaba da yi, ka kama wannan harka na da'awa tukuru. Inda za ku gane Allah yana so ya kafa mishi hujja ne, akan shi ne aka fara comparative a Najeriya. Ina su Malam Yusuf Mabera, ya gama duk abin da zai yi a comparative, da wahala yayi abin da Mabera yi, kuma da wahala ya musuluntar da adadin mutanen da Mabera ya musuluntar da su, da wahala kuma ya fuskanci ƙalubalen da Mabera ya fuskanta, da wahala ya iya takawa ya je inda Mabera ya taka ya je ya yi mukabala. Amma me yasa a wannan ɗan tsakanin ba ka jin muryan duk wani mai comparative sai Baban Chinedu?
Allah ya yi haka ne don ya ɗaga ka a duniya a san ka, sannan Ubangiji ya kafa maka hujja da wannan abin da kake har ka kai ma mutane wa'azi da addini akan cewa Kiristanci ba daidai ba ne, Musulunci shine daidai, kuma kai quoting Bible, ka kafa musu reference, kuma ka jefa musu ƙalubale, challenge, kuma su kasa responding. Wallahi Allah ya yi haka ne don ya kafa maka hujja. Haka ka tuba. Sana'an fim ba sana'an mutanen kirki ba ne, sana'a ne na 'yan iska, sana'a ne na lalatattun mutane masu ɓata tarbiyyar al'umma, masu cutar da tarbiyyar yaranmu. Fim ya taimaka wurin haddasa mana bala'i na rashin tarbiyya a Najeriya. Sun taimaka wurin kawo mace-macen aure, sun taimaka wurin sa 'ya'ya su raina iyayensu, sun taimaka wurin yaɗa ɓarnan kisan kai, sun taimaka wurin yaɗa ɓarnan zuwa gidan bokaye, sun taimaka wurin yaɗa ɓarnan cin amana. Duk waɗannan 'yan fim suka haddasa shi. Kuma Baban Chinedu ɗaya ne daga cikinsu, ɗaya ne kai daga cikinsu. Ka tuba ka bar cikinsu, ka dawo cikinmu. Yanzu mu ne 'yan uwanka, ustazai masu wa'azi, masu da'awa, masu karantar da mutane, wayanda kuma suka tsara mutuncinsu. Eh, sun tsara mutuncinsu. Ba su da arziki ko suna da arziki, suna da goyon baya ko ba su da goyon baya, duk abin da suke sun tsara mutuncinsu, sun tsara dokan Allah. Suna nema ne kawai a wurin Allah subhanahu wataala, kuma Allah zai baka. Kuma akwai abin da mutane ba su gane ba, babu wani rufin asiri da kake nema a duniya wanda a cikin addini babu wannan rufin asirin. Wallahi Baban Chinedu, in suna kake nema ka samu yanzu a duniya. Dama ko da kake sana'ar fim kowa ya san ka. Da an ce Baban Chinedu mai shirin fim, kowa ya san ka. Mai muryar Inyamurai, kowa ya san ka. Wasu ma sun ɗauka Inyamuri ne, ba ma Bakatsine ne, mazaunin Kano, kowa ya san ka. Sannan kuma duk abin da kake nema, in ka riƙe wannan da'awar, Allah zai tada bayin Allah na gari wanda sakamakon riko da wannan da'awar da kai, wallahi tallahi Allah sa arzikinka ta sirkin su, ka samu duk abin da ba baka samu a gidan fim ba. Da haka ni wannan shine sakona. Yasa na ce sakona ya bambanta da na sauran malamai. Mafi yawancin malamai sun yi magana kan Baban Chinedu, ana ta jinjina mishi, ana ta yayi kaza. Eh, yayi, kuma mun yadda yayi, mun jinjina mishi. Amma Baban Chinedu fa shi ma akwai guntun kashi a tsuliyar shi. Eh, ka wanke naka, ka yi tsarki, ka sanya wando mai kyau, ka fesa turare, sai ka shigo sahar ta da wadda gaske, ka ce na zo ina yi. Yanzu wani zai ce ka ji shi, eh, ba ka saba ma Allah ne? Ina saba ma Allah, amma ni da Allah ne. Ba na rawan banjo, ba na nanaye, ba na shaye-shaye, alhamdulillah. Ba na bin matan mutane, alhamdulillah. Ba na cin amana, alhamdulillah. Ba na kaza, alhamdulillah. Laifin da nake ma Allah ni da shi ne, tsakanina da Allah ne a sirrance. Kowa kuma yana da irin wannan. Kuma ina tuba, ina roƙon Ubangiji ya sa kafin in mutu in haɗu da shi in daina. Haka muke so shi ma ya zama haka. Malaman mu suke a cikin bayanan da yayi, ya ce musu duk inda suka ce ya zo a yi muƙabala zai zo. Idan kuma suka ce a Kano ne, ya yarda su zo Kano, za a gayyaci manya-manyan malamai. Sai ya kama sunan su Malam Aminu Ibrahim Daurawa da makamantansu. Eh, haka ne, amma ka sani Baban Chinedu, in dai a irin wannan tsarin ne, kana harkar fim, kana rawa, kana nanaye, kana banjo, malaman mu ba za su zo wurinka don su yi da'awa tare da kai ba. Allah ya ce wala tatabaddalu khabisa bi tayyib, ba zai yiwu a hada lalatacce da nagari ba. Allah madaukakin sarki ka shirye da mu kuma ka tabbatar da mu akan shirya. Wannan aiki da Baban Chinedu yake da musuluntar da mutane, Allah ka karfafe shi, Allah ka agaje shi, Allah ka ƙara mishi ilimi, Allah ka ƙara mishi fasaha, Allah ka ci gaba da ɗaukaka gaskiya akan ƙarya, Allah ka dumurmushe ƙarya ka bayyana gaskiya. Daga ƙarshe muna ƙara addu'a ta musamman gare shi. Allah maɗaukakin sarki ka shirya da Baban Chinedu, ya daina harkar nanaye, ya daina harkar rawan banjo, ya zama ustazu mutumin kirki. Allah ya tsare mana imanin.